ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na suratul anbiya, wadda ajiya mun tsaya ƙarshen aya ta 82. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa mina shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalik wa kunna lahum hafizin. To yau za mu tashi a farkon aya ta 83. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa Ayyuba, Allah ya ce kissanta ma al'ummar ka kissar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Idh nada rabbahu, Allah ya ce lokacin da ya kirayi ubangijinsa, anni masani yadurru, Annabi Ayyub ya ce ya Allah, cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai, Allah a ji kaina a yaye min wannan ciwo. Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka amsa ma Annabi Ayyub wannan addu'a da yayi, fakashafna ma bihi min durrin, Allah ya ce sai muka yaye abin da ke tattare da shi na cuta. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina, Allah ya ce sai muka ba ma Annabi Ayyub iyalansa da kuma kwatankwacin ninkin su tare da su, rahmatan min indina, Allah ya ce saboda jin kai da tausayi daga gunmu, wa zikra lil abidin, da kuma wa'azi ga bayi da suke bauta ma Allah, inji Allah. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam yana daga cikin annabawan Allah wadda Allah ya mai kololuwar daraja a cikin annabawa. Annabi Ayyub ya gamu da jarraba a rayuwa wadda kusan ba a taɓa samun wadda ya fuskanci jarraba irin jarrabar Annabi Ayyub ba. Allah na buga misalin Annabi Ayyub ga bayi akan abin da ya shafi sha'anin rayuwa. Yadda za ka yi haƙuri da rayuwa, yadda za ka yi haƙuri akan bin Allah, yadda za ka yi haƙuri wajen kamewa daga saba ma Allah. Cikin rayuwar Annabi Ayyub akwai darussa masu ɗaukan hankali da yawa game da rayuwar kowane mu'mini, yadda ya kamata ya mu'amalanci Allah. Shi mutum yana rayuwa ne ya yi nasara a rayuwa lokacin da ya yadda Allahnsa shine Allahnsa, lokacin da ya gamsar da kansa cewa a cikin sunnar Allah akwai jarraba a rayuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'mini. Annabi ya ce akwai abin burgewa a sha'anin mu'mini, akwai abin mamaki a cikin sha'anin mu'mini. Inna amrahu kulluhu khair. Annabi ya ce duk al'amarin mu'mini alkhairi ne. Annabi ya ce idan cuta ta shafe shi sai yayi haƙuri. Annabi ya ce sai hakan ya zama alkhairi gare shi.
Idan jin daɗi da walwala ya samu mu'mini, Annabi ya ce sai ya yi godiya ma Allah, hakan sai ya zama alkhairi gare shi. Mummunar ɗabi'a ce wadda Allah bai so, ka dinga canza yanayin mu'amalarka da Allah saboda ka samu wani canji a rayuwa. Wani yana biyayya ma Allah, yana da'a ma Allah, amma daga lokacin da ya samu wadata shikenan sai ya butulce ma Allah. Ana so ka allantar da Allah a kowane hali. Allahnka shine Allahn wadatarka kuma shine Allahn rashinka. Wadata ko rashi ba za ta sa ka canza mu'amalarka da Allah ba. Jama'a muna fahimta? Annabi Ayyub, Allah ya mishi arziki na dukiya mai tarin yawa. Sannan Allah ya wadata Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam da kuma ‘ya'ya masu yawa. Da yawa daga cikin malamin tafsirin Alƙur'ani suka ce ‘ya'ya maza Annabi Ayyub yana da ‘ya'ya bakwai, ‘ya'ya mata Annabi Ayyub yana da ‘ya'ya mata bakwai. Da Allah ya tashi jarraban Annabi Ayyub, duka sai da ‘ya'yan Annabi Ayyub suka ƙare a cikin jarraba. Wannan ya kwanta jinya, a yi ɗawainiya da shi, a yi kai kawo da shi, ya kwanta ya mutu. Wannan ya kama jinya, ya kwanta ya mutu. Wannan ya kama jinya, ya kwanta ya mutu. Wannan tsautsayi ta zo ta tafi da shi. Sai da ‘ya'yan Annabi Ayyub baki ɗaya suka ƙare. Allah yana kallon Annabi Ayyub. Kun san ayaka Allah yake jarraba. Bayan ‘ya'yan Annabi Ayyub sun ƙare baki ɗaya, sai kuma jarrabar ta dawo kan dukiyar Annabi Ayyub. Abu kaza ya lalace, abu kaza ya ƙare, abu kaza ya lalace, abu kaza ya ƙare, sai da duk abin da Annabi Ayyub ke da shi na wadata sai da ya tafi baki ɗayansa. Jama'a, sai jarraban ta dawo kan Annabi Ayyub. Kun san haka Allah yake yi. Shi yasa Annabi ya ce ashaddun nasi bala al'anbiya, wadda suka fi ganin tsananin jarraba, Annabi ya ce annabawan Allah. Sai cuta sai ta taso ma Annabi Ayyub. Al-Imam Tabarani ya fidda hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da Annabi Ayyub yayi shekara 18 a cikin wannan jinyar. Duk wani makusancin Annabi Ayyub sai da ƙarshe ya gudu ya bar Annabi Ayyub. Duk wani wanda ke tare da Annabi Ayyub na nesa sai da ya gudu ya bar Annabi Ayyub. Sai da Annabi Ayyub ya dawo yana rayuwa shi kadai, daga shi sai matar aurensa, ita ce ta jajirce ta tsaya a jikin jinyar mijinta. Jama'a muna fahimta? Annabi Ayyub sai ya roki Allah, idnada rabbahu, ya roki Allah ubangijinsa, anni masani yadurru, ya ce Allah cuta ta da baibaye ni, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Fastajabna lahu, Allah ce sai muka amsa addu'ar Annabi Ayyub, fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye abin da ke tattare da Annabi Ayyub na jinya. Allah ya ce wa atainahu ahlahu, Allah ya ce sai muka dawo ma Annabi Ayyub da iyalansa. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ‘ya'yan Annabi Ayyub din Allah ya farfadar mishi da kayansa ya sake rayuwa da su. Allah ya ce wa mislahum ma'ahum, sannan aka sake ninka ma Annabi Ayyub waɗansu ‘ya'ya kwatankwacin ‘ya'yansa, aka kuma dawo ma Annabi Ayyub da dukiyarsa, rahmatan min indina. Allah ya ce jin kai daga gunmu, wa zikra lil abidin. Allah ya ce kuma don ya zama wa'azi ga bayi da suke bauta ma Allah. Jama'a muna fahimta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin al-Imam al-Bukhari ya ba da labarin yadda Annabi Ayyub ya yi kuɗi. Annabi Ayyub bayan an warke, an samu lafiya, to kuma an fara zirga-zirga a rayuwa, ana addini, ana neman abinci. Annabi ya ce wata ran Annabi Ayyub ya je ya kwabe yana wanka, sai ya ga farin zinare suna ta sauka, kuma duk faran da ta sauka ba ta iya tashi. Ya Ustaz, fari na zinare, gold, kawai sai far, kawai sai suka sauka gun. Annabi ya ce Annabi Ayyuba sai ya bar wanka, sai ya ɗauki rigan shi kawai yana ɗiban fari yana kunshewa, yana ɗiban fari yana kunshewa. Allah sai ya ce ya Ayyub, ba na wadatar da kai ga barin wannan ba? Menene ban maka ba, Ayyub? Ya ce Allah, ba abin da baka mini ba, kuma na gode, Allah ya saka da alheri. Ya ce amma kai arzikinka Allah ai ba a bari. Sai ya ci gaba da ɗiban gwal ɗinsa yana tarawa. Da haka Allah ya dawo ma Annabi Ayyub da duk abin da yake da shi. A cikin Suratu Sa'ad Allah ya ce
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Allahu akbar.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Allah ya ce wadkur abadana Ayyub. Allah ya ce ka karanta ma al'ummarka labarin bawanmu Annabi Ayyub. Idnada rabbahu, lokacin da ya roki Allah ubangijinsa, ya ce anni masaniya shaytanu binusbin wa azab. Yace ya Allah, shaytan ya shafe ni da kunci da wahala da tsanani da kuma azabtarwa irin na jinya. Allah sai ya ce mishi urkub birjilika, shura sawunka a nan inda kake zaune, inji Allah. Ba Allah ya ce fasta jabna lahu ba, mun amsa mishi, fa kashafna ma bihi min durrin, mun yaye cutar. To yadda Allah ya yaye cutar sai ya ce mishi urkub birijilka, ka buga sawunka a nan inda kake zaune. Yana bugawa sai ga ruwa ya fara bulbulowa. Allah sai ya ce mishi haza mubtasalun baridun wa sharab, wannan ruwan mun bubbugar maka da shi ne, inji Allah, ka sha ka yi wanka da shi, ruwa ne mai sanyi. Da Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya ɗibi ruwan ya wanke jikinsa da shi, duk cutar da take jikin shi sai ta gushe. Da ya ɗiba ya sha, duk cutar da take cikin cikin ita ma sai ta mutu. Sai Annabi Dawud ya dawo, Annabi Ayyub ya dawo lafiyarsa kalau. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum. Allah ya ce sai muka ba Annabi Ayyub iyalansa da kwatankwacin su tare da su, rahmatan minna. Allah ya ce jin kai ne gare mu, wa zikira li ulil albab. Allah ya ce kuma wa'azi ne ga mutanen da suke da hankali. Jama'a mun fahimta? Duk mutumin da zai haƙuri da rayuwa, duk mutumin da zai haƙuri da jarraba da Allah zai mishi, domin ita jarraba iya maganinta kawai haƙuri. Mitin bai warware jarraba, shawara bai saka warware abin da aka jarrabe ka da shi. Iya abin da ke sa a magance jarraba da shi shine ka yi haƙuri, ka jajirce, ka dinga lallaɓin kanka akan abin da ya same ka, har kuma Allah ya hukunci akan abin da ya jarrabe ka da shi. Jama'a muna fahimta? Allah ya samu dace, Allah ya mana jagoranci. To sai Allah ya ce
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Allah ya ce wa Isma'ila wa Idris wa Zulkifli. Allah ya ce kuma karanta ma al'ummarka labarin Annabi Isma'il wa Idris da kuma labarin Annabi Idris wa Zulkifli da kuma labarin Zulkifli, kullum min sabirin. Allah ya ce su ma dukkan su suna daga cikin bayi masu haƙuri. Ba an yi maganar Annabi Ayyub ba, an yi kuma labarin haƙurin Annabi Ayyub ba. Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifli. Allah ya ce haka Annabi Isma'il da Annabi Idris da kuma Zulkifli. Allah ya ce kullum min sabirin, dukkan su Allah ya ce bayi ne masu tsananin haƙuri. Wa adkalnahum fi rahmatina. Allah ya ce mun shigar da su duka cikin rahamar mu, innahum min salihin. Allah ya ce baki ɗayan su suna daga cikin salihan bayi. Jama'a muna ji? Annabi Isma'il labarin suna cikin suratul Saffat. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, a jiya mun karanta yadda ya ɗauki dogon lokaci bai samu haihuwa ba, domin sai da ya doshi shekara 100 bai aihu ba. Sai da ya doshi shekara 100 bai aihu ba. Shi kansa da aka zo aka mishi albishir cewa zai aihu, sai musu yayi abashartumuni ala an masaniyal kibaru.
أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون.
Yace albishir, bishara zan aihu akan tsufa na tukub ɗin nan. To sai da Annabi Ibrahim ya tsufa kafin Allah ya bashi aihuwa. Ɗansa na farko da Allah ya bashi shine Ismail. Wannan Ismail ya tashi tare da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, domin ratan shekaru da ke tsakanin shi da shi da Annabi Isaac, malamai suka ce shekara 13 a tsakanin su. Kenan kun ga bayan aihuwar Annabi Ismail din, Annabi Ibrahim ya sake ɗaukan kuma waɗansu shekaru masu tsayi kafin ya sake samun aihuwa. Jama'a muna fahimta ko? To sai ya aifi Annabi Ismail. Annabi Ismail ya tashi tare da mahaifinsa, ko ba komai ka suranta irin ƙaunar da Annabi Ibrahim zai nuna Annabi Ismail. Ɗan mu fahimta haka ko? Da Haihu ba sai da ya girma aka bashi ɗa namiji, ɗan kuma ya girma sai da Annabi Ismail ya doshi shekara 10 zuwa shekara 12. Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين.
Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da Ismail ya kai duk inda Annabi Ibrahim zai je, to shi ma zai bi shi su dinga zirga-zirgan su tare, in gane ko? Qala sai ya ce mishi ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka, na yi mafarki na gani a cikin bacci ina yanka ka. Wannan abin da na gani a cikin bacci kuma umurni ne, kuma abin da muka gani a cikin bacci mu annabawa wahayi ne. Inni ara fil manami anni azbahuka, na yi mafarki a cikin bacci an mini umurni na yanka ka, fanzur maza tara, ka je kai tunani me shawarar ka. Kala sai ya ce mishi ya abati, ya baba, if'al ma tu'mar, duk abin da Allah ya umurce ka da shi aiwatar da kayanka, satajiduni insha Allah min sabirin, zaka sami cikin masu haƙuri da da'a da biyayya ma abin da Allah ya maka umurni ya baba. Jama'a muna ji? Allah ya ce falamma aslama, lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka sallama, Annabi Ibrahim ya sallama zai yanka Annabi Ismail, Annabi Ismail shi ma ya sallama a yanka shi, wa tallahu lil jabin, ya kifar da shi akan goshinsa zai yanka shi. Allah ya wana da an ya Ibrahim, sai muka kirayi Annabi Ibrahim muka ce mishi ya Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gaskata abin da muka maka umarni a cikin mafarki, inna kadhalika najzil muhsinin, haka nan muke saka wa bayi da suke kyautata alakar su tsakanin su da Allah, inna hadha lahuwal bala'ul mubin, kuma wannan jarraba ce babbar jarraba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, dama na gwada ka ne na ga yaya matsayin Isma'il din abunka. Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, na gwada ka ne in ga matsayin Isma'il abunka. Annabi Ibrahim ya ce mishi haba ya Allah, ya ce menene kuma Isma'il, menene baka mini ba Allah, menene kuma Isma'il da za a ce a yanka Isma'il har kuma a ce zai nauyi a gunmu? Allah ya ce wannan jarraba ce kai muka yi, inna hadha lahuwal bala'ul mubin, wannan jarraba ce kololo a fili wanda duk wanda aka jarrabe shi ya san an mai jarraba. Kuma mun fahimta? Ta kun ga dai Annabi Isma'il yana da haƙuri. Idan yanzu ne ba sai dai bugu maka waya yana Lagos ba, ba zai tsaya, zai tsaya. Ustaz kai zaka tsaya? Ustaz ma ya ce bai tsaya ba. Allah ya ce wa adkalnahum fi rahmatina, dukan su mun shigar da su cikin rahamar mu, innahum minas salihin. Allah ya ce duk suna daga cikin salihan bayi. To sai Allah ya ce
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa Zannun, Allah ya ce kuma karanta ma al'ummarka kisan Zannun. Zannun shine Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Iz dhaba mughadiban, Allah ya ce lokacin da ya tafi ya bar mutanensa a cikin fushi, zanna allan naqdira alaihi, Allah ya ce sai yayi zaton ba za mu yi mishi komai ba, ya tafi ya bar wa'azin ya bari ta sha ta sha kenan. Allah ya ce fa zanna allan naqdira alaihi, sai yayi tsammani ba abin da zai biyo baya. Fanada fi zulmat, Allah ya ce sai Annabi Yunus yana ta kiran mu a cikin dufai cikin ruwa, Allah Illa anta, cewa Allah ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, hakika na kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Fastajabna lahu, Allah ke sai muka amsa ma annabi Yunus roƙon mu da yake yi, wa najaynahu min gammi, muka tseratar da shi daga bakin cikin da ya shiga. Ku ji sai Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minina, Allah ya ce haka nan muke tsamar da duk wani mu'mini daga cikin matsalan da ya shiga in ya dawo zuwa gare mu. Jama'a muna fahimta? Annabi Yunus Allah ya tura wajen mutanensa ya je ya musu wa'azi, ya je kama da'awa, yana kiran zuwa ga Allah. To sai ya samu mutane masu bijirewa, masu ƙin gaskiya sosai sosai. Yana wa'azi a mishi a ture, yana wa'azi a yi mishi ele, yana wa'azi a yi wa gabi. Annabi Yunus ya yi zuciya, sai ya bar shi kama hanya ya tafi abinsa. Annabi Yunus ya tafi, sai ya je ya shiga jirgin ruwa, yana so a haye da shi ya ƙara gaba abinsa. Da ya shiga cikin jirgin ruwa, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai da aka tsaga ruwa rabi, an yi tsakiyar ruwa, sai direba ya ga alam cewa fa jirgi ta samu matsala, lodin da aka ma jirgi ya fi ƙarfinta, dole sai an rage lodi, in ba haka duka za a nitse. Menene mafita? Dole kawai sai an rage fasinja. Ka san Allah idan ya tashi jarrabar ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an zo kan wata gaba da za ka ƙwace ba, wanda mai ganka an riƙe ya san ba za ka ƙwace ba, to sai a jarrabe ka abun. Sai da aka raba tsakiyar ruwa, tsakiyar teku, sai direba ya ba za ta kai labari ba. Idan mun tsaya ɓata lokaci, jirgi za ta nitse da mu baki ɗayan mu. Me shawara? Sai kuwa aka tattauna, aka ce maslaha kadai a rage fasinja. To dawa dawa rage, a to ai daidai ba ne a nuna wani a rage shi, amma dai a yi kuri'a, wanda kuri'a ta fara kansa, kowa ya sanu ya yarda zai faɗa ruwa, idan kowa sai sanu. To wa inna Yunus lamina al-mursalin.
وإن يونس لمن المرسلين.
Allah ya ce tabbas annabi Yunus yana daga cikin manzannin Allah.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Allah ya ce ku karanta ma al'umman ka lokacin da ya gudu da cikin mutanensa ya bar wa'azi, sai ya zo ya shiga cikin wani jirgi aka dankare shi da lodi.
فساهم فكان من المدحضين.
To da aka samu matsala, annabi Yunus sai ya shiga cikin waɗanda aka yi kuri'a da su. Fasaha ai faqara'a.
فكان من المدحضين.
Allah ya ce Yunus sai ya shiga kuri'a. Fa kana min murhabin. Sai ya zama shi kuri'a ta faɗa kansa. Annabi Yusuf ki ruwa. Aka du'a ga annabi Yunus ne ba aka ta a saki. Ka ana wannan karan ya mutu daga wani Ustaz. Sai Allah ba a saki. Fasaha annabi Yunus sai shiga kai babin sai kuri'a ta sai fada annabi Yunus. Kun san ta annabi Yunus sai gari kawai amma tsakanin da Allah. Kake. Sai kuma yasa dai kawai kai ci wai in ne a akwai lokaci ka taba Allah ne. Ka san wani shi bai tsammanin a rayuwar Allah ya rabe shi, bai tsammanin akwai wani abu da zai bi rayuwa. Shi duk abin da ya same shi in sa ido ne, in hasada ne, makiya ne suka darbe shi. To haka zaka rayuwa a cikin wahala. Annabi zai ruwa. Wadansu malamai suka ce aka fa ya take annabi Nuhu sai ya fada ruwa. Allah ya fita zai a fada ruwa. Annabi Yunus ce to tun da ni ne ba ta fada kaina fada, ya ce ni da kwarke ne ba ce to aka da aka buɗe maki alkawai. Allah ya taka maka.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Allah ya ce fada ruwa cikin lankume Annabi Yunus kawai shi sai yayi kan ruwa da shi bana da zuwa ga annabi Yunus yana kiran mu a cikin dubbai ga kun cikin ki da ruwa aka nitse shi kun da matsala. Fa ta hutu wa huwa mulim. Haka ne ko? Allah ya falaula annahu kana min musabbihin.
أنه كان من المسبحين.
Allah ya ce falaula annahu kana min musabbihin. Allah ya ce wallahi ba dun annabi Yunus ya kasance a cikin masu tasbihi ba, in ya san inda ne Allah ya nuna maka Allah ya ya asu kullu Allah ba Allah ya yi ta ma wannan ya yi su da hada yi a filin alƙiyama. Allah wallahi an Yunus ya mazauni na jin din Allah ya fi da shi a cikin kima. Allah ya sai ran da aka yi tashin kiyama. Da mun ke wannan shi da kuma ga Allah shi Allah Abu fiye shi da kifi. Jama'a na fahimta? Ya yi anuran Allah ya wa kadan nunjil mu'min. Allah ya haka muke tsamma da mu'min duk da ma to ko ga Allah mai zama Allah alaihi wasallam ka mun da ta mun ko an la ilaha illa kullu ya tashi Allah ya bil
لم
ko ku go kenya bai ki ba kana da Allah ya ji da human ku wa an alai shadara min. Allah ya ce abatna yaqin nabi alaihi salam bishira yaqin in kana yana da shi ne da inda lafiya wa arsalahu ila wa arsalahu amanu. Bayan annabi Yunus ya bar Allah sallallahu ila an aw yazmun aw ana waylun Allah ya ce shi ba da da dawo ya bar shi ma ko ya sami da shi ne da da bari Allah ya ce kuwa ba da shi a cikin wannan matsala ba sa Allah ya shi inda ya fito inda ya da arin Allah ya ce ya koma idan ya tsaya wata fa aman Allah ya ce imani da maka kawo ma ya so kun mi kasa mutum ya fi ba biyu sai mai nan ha ina yanzu Musa ne ayati ya ce da sina akwai ya ta ga ya sai ci wallahi duk da Allah sun san da to da ake shi su bagani wallahi suna fita almazu annabi da kawai duk su imani da Allah, imani Allah da imani annabi Yunus Allah ya nemi aswaki aka yi wando ko suna ta da wallahi duk kafin ya da mata su duk kawai ashe aka cikin Yunus laula
إله إلا قوم لما
Allah ya ce laula Allah ayatun amana fa iman sai me yasa duk da muka halaka da su bi imani ba ne su amfane su har har wannan su ta da ya imani Allah mutanen annabi kai amfani da fasa lamma su so da yi za da azab Allah ya yi Allah ya kana an azaba ki Allah ya ɗauke da kaskin duniya lamma sai kan kayamna azaba ki ya yi wa bala kishi da musa bin maka ya dan in to kadir ya su iman wa da kadir sai mata ana yan harin da ana ku ga wallahi annasu ilahi da ƙarshen su mun halaka da su amma sun ba ita Allah sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi fasbir li hukmi rabbika.
واصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت ولا تكن كصاحب الحوت نادى وهو مذموم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Allah ya fasbir hukm rabbika, kai haƙuri da hukuncin da Allah ya ɗauka akai, ayi da'awa manzo Allah, a isar sako, ayi haƙuri, wala takun ka sahibi hud, kar fa kai irin abin da ma'abuci kifi ne, kar fa kai irin abin annabi Yunus yayi, kar fa kai shi ka fara da'awar irin sai annabi Yunus kai mai sami ka izna ya huwa maksud. Allah ya lokacin da ya dinga kiran mu yana tuba zuwa gare mu, Allah ya yana cike da damuwa ran laula an arkahu ibn rabbi, Allah ce ba dun ni'imar Allah da riske shi ba, rama da jinkan Allah da ya riske shi, lan basna bi ai huwa mazmum. Allah ce da jefo shi akan wannan saharan bakin teku yana bi zargi, amma mu zarge shi ba tunda ya tuba Allah. Fa sabu rabbuhu, ubangijin sai da shi da Allah salihin ya sanya shi daga cikin salihin. Jama'a ai mun fahimta ko? To annabi Yunus kenan. To sai Allah ya ce
زكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah ya ce wa Zakariya, kuma karanta ma al'ummar ka kissar Annabi Zakariya, ba da masu wasu anbiya ne? Wa Zakariya, Allah ya karanta ma al'ummar ka kissar Annabi Zakariya idna da rabbahu, Allah shi ma lokacin da Allah ubangijinsa, rabbi ya Allah la tadharni fard, Allah kaka barni irayu mutuni ɗaya na babu da babu jika, wa anta khairul warithina, Allah kai ne mafi alkhairin masu gaji. Allah shi zai gaji komai ba? Inna nahnu narisul arda wa man alayha ilayna yurja'un.
علينا وإلينا يرجعون.
Kowa zai mutu, gadon komai za a bar Allah ne. Shine ma'anar kullu ya wa yabruka dhul jalali wal ikram. Sai ce Allah la tazan farda, Allah kaka bar da mutu ni lana wa anta warin, Allah kai ne alkai masu gado. Fasta jabana lahu, Allah ya ce sai muka amsa annabi Zakariya, wa habna lahu Yahya, Allah ya ce sai muka bashi da Yahya, wa aslahna lahu zawjahu, Allah ya ce sai muka gyara mata ba ya aslahna lahu, sai muka gyara mishi matar inna Allah dukkan annabawan uri biya in Allah duk wadannan ya annabawa an ce ka Allah gawa da kuma labarin su kasance ko in yi addu'a fasta jabarahu, wannan in yi addu'a fasta jana, wannan in yi addu'a fasta narahu, kamar wani ya ce Allah to me yasa su aka amsa musu? In kanu yusari'u fil khairati, suna gaugawa wajen ayyukan alkhairi, wa yad'una ay abuduna ragaban wa rahaba, Allah ya ce suna bauta ne don kwaɗayin rahama da kuma tsoron azabar mu. Jama'a mun fahimta? Wa kanu la khashi'in, Allah ya ce kuma suna kaskantar da suna cire tsoron da kuma suna da kuma kaskantar da kai zuwa inji Allah. Annabi Zakariya shi ma ya kaddara kamar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya samu jama'a don shi yadda kusan shekara bai haihuwa ba. To sheru Allah ya ce dhikru rahmati rabbika.
ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Allah ya ce dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, dhikru rahmati rabbika li abdihi Zakariya. Wannan labari, wannan kisa, Allah ya ce labari ne na rahamar Ubangijinka da kan Ubangijinka da yayi wa bawansa Annabi Zakariya. Idh nada rabbahu nida'an khafiya. Allah ya ce lokacin da Annabi ya roki Allah a sirrance, qala rabbi, ya ce Allah, inni wahana al-azmu minni. Allah ya ce kashina yayi laushi, ba ni ƙarfi, na tsufa ya Allah. Inni wahana al-azmu minni wa sha'ara ar-ra'su shayban, da kuma kai Allah ya kai so da furfura. Zai da kaberi an sa mishi buluwa ko ba na waye kan bai kwana ba ko ba ga misin an duba to la bai mai Allah ya samu dace. Inni wa al'azmu ni ya Allah shi yayi rauni wa kala shay sankina ya fe so da fura Allah wallahi kun bi du'a kam shari ya Allah ni kuma mai ɗaya da tsamani wani Allah na san ba za ka tozartar ba. Wa inni kitul mulmi wani Allah ina tsoron maji na ko su bi baya na Allah baya rayuwa Allah so zartar da addini wa ti akra Allah da mata ta haihuwa fabli bi ka waliya Allah ka ban wani waliyi da wanda ya gaje Allah ya ni ya gaji wa yarsin ali Yaqub ya gaji daga kansa annabi Yaqub da annabta ya Allah in da an addini Allah wanda ka da shi. Allah sai ce mishi
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Allah ya ce qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Mala'ikan da aka turo ya mai bishara sai ce ubangijin ya ce a faɗa maka shi Allah huwa alayya hayyin. Allah ya ce ni abu saki abu wa qad khalaqatuka min qablu wa lam tasha ai da ce ba kan fa na saka to yanzu kuma kana tambayan yaya za a yi haka ne ko? Qala rabbi anna yakunu li gulamun. Sai Allah ya za a yi da ya kasance gare ni wa kanat wa qad balagtu min al wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibari itiya. Bayan matata bakarariya ce ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibari itiyan, gashi kuma na tsufa tukub, Allah ya zan haihu. Qala ya ce kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Allah ya ce ga ya mishi ni Allah ba shi da a waɗannan shekaru abu ne mai sauƙi. Wa qad khalaqtuka min qablu. Allah ya ce ai na halicce ka tuntuni wa lam taku shay'a, da baka nan babu alamanka. Qala rabbi sai ya ce ya Allah ij'al li aya. To Allah a sa mun alama, domin alaman da mata ke aihuwa da shi ko ke samun ciki Allah shine al'ada ko? To ni mata ta tsufa tukub yadda ba ta al'ada, ij'al li aya, Allah a sanya mun alama da zan gane cewa matata za ta aihu. Qala sai Allah ya ce ayatuka, alama da zan sama wadda zaka gane matarka ta samu ciki, Allah tukalliman na salasa layali wuya, zaka san waɗansu kwanaki uku inganta ne. To ran da kashi ka duk kayi mun magana haka to ta tana ciki. Shi suratul Allah ke ce mishi
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث أيام إلا رمزا.
Ayatuka ya aka Allah tukalliman nasa salasa ayamin illa ramza. Kai magana da mutane na uku sai ka sai ka dinga rakan to daga lokacin da wannan amarin ya faru Allah to marka ta samu juna biyu. Annabi Zakariya yana ran ya tashi da ko sai dumara ya gagara sai alhamdulillah. Ko salati da ko ishara yake musu, ishara yake musu, ayi kaza, ayi kaza, abar kaza, abar kaza, abar kaza. Ba ta ba sai ayi haya. Inna Allah yubashshiruka ya mag kalimatul
الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Fanadatu mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai mala'ika annabi Zakariya wa huwa qa'imun fil mihrab yana sallah sallah malaika ya ce shi inna Allah yubashshiruka bi Allah ya bashir la ya haya musdaq min Allah ai da kansa Allah daga cikin malamai ce annabi alaihi salatu wasallam wa sayyidan kuma shara wa hasuran kuma da datidu wa bi sai annu a cikin sani a suratul Maryam wa halal
من لدنا أجره زكريا وبرا بوالديه ولم لم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Wannan min laduna, Allah ya ce ɗa ne mai tsananin tausayi da jinkan mutane. Allah ya ce kuma jinkai ne daga mu. Wa zakatan, ɗa ne tsarkakakke, wa kana taqiya, kuma ɗa ne mai tsoron Allah. Wa barran bi walidayhi, sannan yana da biyayya ga uba. Wa lam yakun jabbaran asiya. Allah ya ce ba kangararren ɗa ba ne mai tsinka mai saba ma Allah. Allah ya ce wa salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata ga annabi Yahaya yawma wulida, tun ran da haife shi, wa yawma yamutu, ran da zai mutu, zai mutu cikin amincin Allah, wa yawma yub'athu hayya, ran da za a tada annabi Yahaya ranar alkiyama, Allah ce zai tashi ne a cikin amincin Allah. Mun ji irin annabi Yahaya din ko? Yanzu ku je da annabi Zakariya mai roƙon Allah a bashi da, a bashi da, wa in kitul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran. Wallahi Yahudawa akan karo su annabi Yahaya, akan karo suka annabi Yahaya. Ku ji yadda annabi Zakariya ya ta addu'a a bashi ɗin nan, to an bashi dan. Bayan sun kashe annabi Yahaya sun dawo sun cika aiki, sai ba su ya ce aikin banza kai kun kashe ne ba da kai ba, ba baban sai cuta wannan ba, kun kashe kun baban kai kashe annabi Zakariya shi. Bai hudi, bai hudi, bai hudi. Allah ya saka, Allah ya muwafaka. Allah ya inda kanu yasabuna fi suna aikata ayyukan alkhairi wai da rahaba, sannan suna bawa mai shaitan. Allah ya ce cikin kwaɗayin rahama da kuma tsoron azaban mu za ka cikin Allah ya ce kuma suna tsoron mu da kuma kaskantar da gari. Allah ya tabbata. To sai mu kwana, sai kuma gobe an Allah ya saka. Alaikum salam. Amin, amin.
Wannan tambaya ke cewa bayan shi ne ta mata amaryar sabon aure tana da yake har tana dubawa ba da riga. To sai magana sai ta ji sai ga yawa da ce. To dai wannan sanin ta an samu kai ga wato an samu sabon aure da mutu. Wani ayi.
Bayi da amma kuma ya isar da saƙon ta yadda bai dace ba. Mun gane ko? Duk lokacin da wani abu ya shafi jininsa, mutuncinsa, dukiyarsa, domin matarka tana ƙarƙashin mutuncinka, haka ne ko? Duk wani abu da zai taɓa matarka to tamkar abin da zai taɓa maka mutuncinka ne. To duk abin da zai ba dukiyar musulmi ko mutuncin musulmi ko jinin musulmi, wajibi ne akan musulmi sai wannan. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruka to da ko to yadda ya kamata shi idan ya tashi shi bayan ya mata tafi, to idan ya shiga sai kuma ya nuna mishi maslaha da cikin gaya ne sanadiyar nasiha kuma ta bina faɗa ne da maslaha, to kuma faɗin na mafsada dole sai an gara shi. To shi nasiha mai na wasu abubuwan haka waɗanda su da imanin ƙananan sharu da sauransu suna buƙatar wa'azi, suna buƙatar fito da wani dai ba na tafiya ne ko ba ta buƙatar wa'azi kan buƙatar nasiha, ba a ce a ɗauki hukuncin gaba a daidai wannan lokacin ba, amma da a hanyar da ta dace kan ji ta kuma don an gaya mishi ya je da ya ta. Mun fahimta ko? Ya kamata batar da insha Allah ba a samu ba, ko da alal akali ya barantar da shi kar ya shi da zai mutu a wurin, amma shi dai ya gaya ne domin kana wannan babu laifi a cikin Allah ya san dace.
Wannan cewa yake ya ɗauki azumi ya rage, wai shin zai da ɗaya a sa?
Allah ba ba sai ba wannan
Kawai da Wannan yana magana cewa haka da ake lokacin wanda ya da ake lokacin.
Ni ba wata kamammiyar addu'a ba, amma dai a wannan lokaci Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala malaiku sa addu'a sa salati Allah malaikatuhu yusalluna alal mursalin, al malaikuna suna salati masu cin suhur, saboda haka su babban abu ne a mutunci. Annabi ya umarni ko da ba iya shi ci abinci ba ko ruwa annabi ya ci ba don ka riski wannan daren cewa abin da ya faru ya raka tun suhur a mutum da da malaiku dan ba cin suhur ko ba ya cin kuma Allah ta'ala saboda shi amma cikin addu'a ta suhur ba.